Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina yanzu ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yana fitowa daga wanka ya shirya ya fito falon, zuwa lokacin ita da yara duka suna falon suna cin abinci. Ya wuce su bayan ya gaisa da su Nawwara da suke ta yi masa magana. Ya zauna a kan tebur ya fara cin abinci. Kafin ya gama cinye abincinsa, yaran sun gama duk sun fice tsakar gida. Ta kwashe kwanukan ta dawo kan tebur ɗin ta zauna a kujerar da take gefen wanda yake kai. Kallonta kawai ya yi sau ɗaya ya mayar da hankalinsa kan kwanon abincin da yake ci. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ya gama cinye burodin da shayin, saura farfesun kifi, ya ɗauki cokali ya fara shan farfesun. Ta ɗan yi gyaran murya ta ce, "Abban Nawwara, kun yi magana da Momi kuwa?" Ya kalle ta suka haɗa ido kafin ta gane me hakan yake nufi. Ya ajiye cokalin da yake hannunsa a cikin kwanon kamar wanda cokalin ya yi wa zafi ya tsatsare ta da ido. Wai wannan maganar da ake yi, yaushe ita ma mai aikin naki da kika ce ita ta fitar da maganar ta ji? Na san dai lokacin da kika yi min maganar da daddare ne ba ta gidan, da kika maimaita da safe kuma ma ba ta zo ba, to a ina ta ji? Ta ji tambayar kamar daga bakin ɗan sanda ko lauya. Ta ɗan diriri ce musamman da yake ya tsatsare ta da ido. Ta sunkuyar da kai tana sosa ƙiya ta ce, ai ba a lokacin ta ji ba. Mamaki ya bayyana a fuskar shi, to a yaushe ta ji? Addu'a kawai take yi Allah ya kawo wani abin ya ɗau hankalinsa saboda ba ta son ta ba shi amsar, shi kuma ya ƙi ya daina kallonta. Bai ba ta ƙofa ta yi masa ƙarya ba. Don haka da ta gaji da shirin ta ce, dama ina waya ne nake tunanin ta ji, don a kicin nake waya, ita kuma tana wanke-wanke a bayan kicin ɗin. Tsananin mamaki ya ƙaru a fuskarsa yayin da kansa ya ƙara ƙullewa. Ya gyara zama ya jingina da bayan kujera har yanzu idanuwansa a kanta. Au ashe ma ke kika ɗauki waya kika dinga yayata zancen da kanki, haka kawai ki tsara wa kanki zancen kuma ki hau yaɗawa ta waya. To ai ke ce kenan kika fitar da zancen kika bayar da shi a matsayin abin da kike da tabbas a kai. Ai mai aikin ki ma ba ta da wani laifi tunda ta yi sauri ta katse shi saboda yanda yake neman ya ce ita kaɗai ce mai laifin. Wallahi ita ce, ni fa babu wanda na gaya wa. Hawayen da take ta riƙewa suka kubce ya harare ta. Kika ce min waya kike yi ta ji, to wa kike gaya wa zancen a wayar? Bayan kuma sai da na ce da ke ki bar wannan maganar, amma saboda ban isa ba kin saka sharri a zuciyarki har waya kika dinga yi kina yaɗawa. Ta ja shishshiƙa ta share fuska. Ni fa ba yaɗawa na dinga yi ba. Yaya Ummu ce fa kawai na gaya wa a waya, kuma daga ita ban sake gaya wa kowa ba. Ummu, Ummu fa, ya faɗa cikin yanayi na mamaki da ɗaga murya. Kukan da take yi ya ƙara yawa kafin ta ce wani abu ya ci gaba. Sai da na ce miki ki bar maganar, amma saboda ki nuna ban isa ba sai da kika kirawo Ummu kika gaya mata. Kika gaya Ummu matata ta je karuwanci ta ɗebo ƙanjamau. Wato dama Ummu ce ta ce ki tafi gida ki kuma kika tafi ko? Wai sai yaushe za ki gane Ummu so take kawai ta kashe miki aure ne? Cikin shashsheka ta katse shi, wallahi ba ita ta ce na tafi ba. Allah ya harare ta, to ni na ce ki tafi kenan. Ta sunkuyar da kai tana shishshikar kuka tana kokawa da malolan da ya tokare mata maƙogwaro yake so ya sa zuciyarta ta fashe. An riga an gama magana da shi, an ba shi haƙuri, amma yanzu yana nema ya mayar da magana baya. To ya je momin ta gaya masa? Maganar shi ta yi ta katse mata tunani. Yana magana cikin ɗacin rai. Sai da na gaya miki ki bar maganar nan, amma saboda kin rena ni ba ki bari ba. Ai gashi nan kin gaya wa Ummu ta yayata a gari ko? Sai ta zo ta raka ki kotu ta kare ki, ko kuma idan an yanke miki hukuncin bulala a raba muku ke da ita. Cikin shishshikar da murya ƙasa ƙasa ce, wallahi ba ita ta kawo zancen unguwar nan ba, Balaraba ce. Allah ita ce, sai kuma ke da kika fara shi ba, to kya je kotun kya yi musu bayani. Ya miƙe a fusace ba tare da ya ƙarasa cin abincin ba ya wuce ɗaki. Kafin ta yi wani yunƙurin ya fito a shirye ya wuce ta ba tare da ya ko kalli inda take ba. Da yake Madu da Salim sun riga sun fito suna jiransa, mota kawai ya shige suka fice. Ranar haka ya wuni a kasuwa cikin yanayi na rashin jin daɗi. Dukkansu su biyun iyalansa ne. Ya za a yi A ce yana nan da ransa da lafiyarsa matansa na shari'a a kotu, kamar shi a ce ana nuna matar shi a unguwa ana mata kallon lalatacciya, kuma a ce wai ɗaya matar tasa ce ta faɗi zancen har aka ji. Bai taɓa jin takaicin rashin ɗaukan maganar shi da Sauda take yi ba kamar yadda yake ji a halin yanzu. Yana so ya ga laifin Ummu, amma zuciyarsa tana tuna masa da cewa Sauda ce ta fara fitar da maganar, bayan shi da kansa sai da ya ce ta bar maganar. Ya san ba a yi wa Momi adalci ba, duk da a can ƙasan zuciyar shi yana so ta haƙura. Sai dai idan ya tuno wai ita ake tambaya tana da ƙanjamau, sai ya ji gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki. Yanzu kenan shi ma kallon da ake masa kenan. Bai taɓa nadamar korar Momi daga gidansa ba kamar yadda yake yi yanzu. Tabbas wannan abin da ya aikata guda ɗaya shi ya janyo wannan matsalar. Da zai iya da ya mayar da hannun agogo baya ya share wannan abin a labarin rayuwarsa, duk da cewa ya kasa gane dalilin da ya sa su biyu matansa suka kasa fahimtar juna. Har suka isa kasuwar bai samu amsar tambayoyin da ƙwaƙwalwarsa take biya masa ba. Ba tare da ya ce musu komai ba ya fice daga motar ya shige kasuwar ya ba su suna tunanin ko ya shiga damuwa ne saboda Momi ta ƙi yarda ta janye ƙara. Yanda ya bar ta haka ta wuni cikin matsananciyar damuwa, bata taɓa zaton zai ɗau zafi haka ba. Yana matuƙar son farfesun kifi amma haka ya tafi bai ƙarasa cinyewa ba saboda ya rufe ido yana ta yi mata faɗa. Ba wai faɗan ne ya bata takaici ba saboda kawo yanzu ta riga ta gane ta yi laifi, amma ya ma ƙi ya saurare ta, so yake kawai ya ce laifinta ne ita da yaya Ummu. Har azahar tana share hawaye tana ajiyar zuciya. Nawara sai faman tambayar ta take yi. Umma, idonki yana ciwo ne? Dole haka ta amsa ta ce musu yaji ne ya shigar mata idon. Can bayan azahar wayarta ta yi ƙara, suna zaune a falo ita da yaran suna kallon katun. Da gudu Nawara ta tashi ta ɗauko wayar akan dining table ta kawo mata. Tana kallon sikirin ɗin ta ga yaya Maryama, don haka ta tashi daga cikin yaran ta shige ɗaki. Bayan sun gama gaisawa ta ce, ban ji ki ba, momin ta haƙura? Kawai sai ta rushe da kuka. Subhanallahi, me kuma ya faru kike kuka? Ta share hawaye ta nemo muryarta da ƙyar ta ce, ta ce ba za ta janye ba, shi ma abban Nawara yanzu ya gama yi min faɗa ya fita. To shi ne kike kuka saboda an yi miki faɗa? Ai dole a yi miki faɗa. Wannan aika-aikar da kika yi wallahi gara ma ki share hawayenki ki nemi mafita. Baki gani ba fa yaya Maryam kamar zai doke ni wallahi. Haka za ki haƙura ki ci gaba da bashi haƙuri, ita ma momin ki ƙara ba ta haƙuri. Don gaskiya ba na so a je kotun. Ke ko a yaran nata ma inda wanda kike ganin zai saurare ki ki same shi ki ce ya bata haƙuri. Kin san uwa da ɗa sai ki ga ta janye. Baki san halin yaran nan ba ne. Naki halin kawai na sani. Ta yi shiru don ta gane baƙar maganar Maryam ɗin take mata. Kina ji ko? Ki dage da addu'a, ki bi dare ki yi nafila, ki roƙi Allah ya ba su haƙuri gaba ɗayansu kuma ya sa a daina yawo da maganar. Ke kanki ma ki roƙi yafiyar Allah don wallahi wannan abin da kika yi laifi ne a wajen Allah. Kin ji ni ko? Eh zan yi wallahi. Yauwa kin ga jibi ne ke da ke jibi ne ki dage yau ki ba dare ki bi dare Allah ya saukar musu da haƙuri insha Allahu ba za a shiga kotun nan ba insha Allahu. Sai kuma ki kiyaye gaba, komai ƙiyayyarka da mutum ba komai kake jifansa da shi ba. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Suka yi sallama suka ajiye wayar, ta ajiye wayar akan madubinta ta ƙarasa ta zauna a gefen gadon kamar wadda aka jefar. Hawaye ya sake ƙwace mata ta ɗora hannu a ka. Yanzu kowa ma laifinta yake gani amma gaskiya Balaraba ta cuce ta. To ko ma yaya Ummu ce ne ta yaɗa zancen kai, amma ai yaya Ummu bata san kowa a unguwar nan ba, don haka dole sai dai Balaraban. Ina ma bata furta wannan maganar ba, a yanda ta zata daga wannan maganar Abba zai juya wa Momi baya, amma yanzu fata take a ce mafarki take yi wanda za ta farka yanzun nan. Fata take a ce bata yi wannan zancen ba, wani kuskure aka samu. Kash masu dakonmu, za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba.
A cikin wannan littafi da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin, to za a iya danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo, zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta ku.